Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Arman Malik wanda Salma yar Lele ta wallafa. Kasa magana ta yi don ba ta da bakin magana sai dai idanu da ta gaji da wawware su sai ta limshe. Bata san lokacin da wani barci ya awon gaba da ita ba. Bata wani jima sosai ba ta farka da wani irin fitsari. Can ta hange shi kan kujera, a hankali ta ce, "Abi." Shiru yayi bai amsa ba. Hawaye ne suka zubo mata. Cikin muryar kuka ta ce, "Abi." Jiyo waye ya kalle ta. Ta langabar da kai cikin alamar tausayi ta ce, "Abina, dan Allah." Ta faɗa hawaye na zubo mata. Da sauri ya ɗauke kansa daga gare ta ya mayar kan TV kamar ba zai tashi ba, sai kuma ya taso ya tsaya a kanta. Cikin kakkausar murya ya ce, "Me?" Ƙasa ta yi da kanta kafin ta ce, "Zan yi fitsari ne." Ta faɗa a hankali. "Ki tashi ki je ki yi mana," ya faɗa yana ƙoƙarin barin gurin. Da sauri ta fice ta ce, "Ai ba zan iya ba ne." Watsa hannayensa ya yi alamar ita ya shafa. Ta ce, "Don Allah ka kai ni," ta faɗa tana kuka sosai. Wani abu ya ji ya tsarga masa har cikin ransa. Cikin lokaci kankani tausayinta da dama yana cikin zuciyarsa ya bayyana ƙarar a zahiri. Da kansa ya taimaka mata ya kai ta ta yi fitsarin ya dawo da ita. Zama ya gefenta. Hakan ne kuma ya bata damar ɗaura kanta a kafaɗarsa. Cikin ƙaramar murya ta bada haƙuri ta ce, "Please Abi, forgive me. Insha Allah ba zan ƙara ba." Ta faɗa wasu hawaye masu ɗumi suna zubo mata. Ɗumin hawayen ne ya tabbatar masa da saukar su. Cikin ɗan tausayawa ya ɗaura hannunsa a kanta yana ɗan shafawa ya ce, "It's okay, na yafe miki." Ya faɗa yana gyara mata kanta a jikinsa. Wani sanyi ta ji har cikin ranta, a hankali ta ce, "Na gode Abi." Ta faɗa tana ɗan kallon fuskarsa. Murmushi ya yi mata sosai, ta ji daɗin hakan don tabbatar da ya haƙuran kenan. Yinin ranar haka ya ringa kulawa da ita. Da ta yi motsi zai ce, "Me kike buƙata ko kuma menene?" Ita kuwa sai dai ta ce babu komai, idan kuma akwai sai ta faɗa masa. Haka suka yi sati a asibiti ana kulawa da ita sosai. Zuwa yanzu abubuwa sun fara yin sanyi, abubuwan da ake yadawa ma sun ɗan yi sanyi sosai. A ɓangare guda kuma soyayyarsu suke bugawa ita da jahanta, wanda har yau ya ƙi ya bayyana mata kansa, sai faman ɓoye mata yake yi. Ita ma bata damu da ta gan shi ba, don kullum tana hasaso shi a cikin tunaninta da ma mafarkanta baki ɗaya. Ba za ta fito ta ce tabbas sonsa take ba, amma tabbas akwai wani abu mai kama da haka da take ji a kansa. Ranar da suka cika sati 2 ranar aka sallame ta, sakamakon kan jikin da take da shi yasa ciwon yayi saurin warkewa. Duk da ba ko ina ne ya warke ba, amma ta ji sauƙi sosai. A ranar ne kuma suka bar ƙasar zuwa Saudiya don ya ce ko awa ɗaya ba za ta ƙara a cikinta ba. Ko da suka koma kowa ya canja mata ba kamar da ba. Zain ma da yake yawan shige mata yanzu babu ruwansa da ita. Ayana kuma ɓacin ran abin da ta yi ya sa ta daina kula ta. Umma Jakadiya kuma ba ta ƙasar, ta koma Najeriya. Su Ama ma ba kasafai suka fiye zama a ƙasar yanzu ba. Sai kuma Khalida wacce take cin karanta babu babbaka. Kwance take cikin falonta ta yi da ciki tana shan iska saboda ciwon ta da ya fara cabewa sakamakon sanya rigar da take yi damammiya ta yini da ita. Hakan yasa inda ya bushe duk zufa ya jika ya fara cabewa. Hakan yasa Abi ɗinta ya hana ta saka riga, sai dai ta zauna da ɗan towel wanda za ta rufe ƙirjinta. Waya ce sakale a kunnenta, ta ɗaga kafafunta sama sai faman zuba shagwaba take yi iya san ranta. Shi kuwa sai biye mata yake yana rarrashinta kamar wanda ba shi da abun yi. Kamar an sai kare ta tace, ga tambaya." Daga can side ɗin ya amsa mata, tace, "Wai ni baka zuwa aiki ne?" Murmushi yayi kafin ya ce, "Me yasa kika tambaya?" Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, "Na ga kullum baka ce min ka tafi ofis ko kasuwa, kana gida kullum." Dariya yayi mai ɗaukar hankali kafin ya ce, "To ni da nake tare da babban arziki kamar ke, neman kuɗin me zan yi? Ai ina kwance nake jin kuɗi ta ko ina." Cikin rashin fahimta ta ce, "Ban gane ba, kamar yaya?" Ya ce, "Kai, surutunki yayi yawa dole." Turo baki ta yi kafin ta ce, "Sai na faɗa wa Abina." Kwaikwayon muryar ta yayi kamar yadda ta yi magana ya maimaita. Sassanyar dariya ta yi kafin ta ce, "To na ji ɗin." Sai kuma tambaya ta gaba. Daga can ya ce, "Ina sauraron ki. Shekarunka nawa kuma ya kamanninka suke?" Dan jim yayi kafin ya ce, "Ki fasalta ni da Abi ɗinki kawai har shekarun, ina jin zami daidai." Tura baki ta yi kafin ta ce, "Tab, ni kan bana son na auri tsoho." Dariya yayi kafin ya ce, "Yarinya, idan na kama ki zaki gane kuranki, ba dai ni ne tsohon ba?" Ta ce, "A'a, ni fa ba haka na ce ba." Ta faɗa tana ɓoye dariyarta. "Ai baki shi ke yanka wuya, naki ya yanka wuyanki." Za ta yi magana ta ji an turo ƙofa, da sauri ta sanya wayar a ƙasan filo. Ta tashi zaune tana kallon ƙofar. Abi ɗinta ne ta gani yana shigowa da waya a hannunsa. Fuskarsa kadaran kadahan, zare ido ta fara yi don ta tabbatar ya ga waya a kunnenta. Alamar tana waya. A Alhalin kuma ya gargaɗe ta. Hakan ya sa tsoro ya kama ta. Miƙa mata wayar yayi, da sauri ta karɓa ta kara a kunnenta. Muryar Umma Jakadiya ta ji. Hakan ya sa ta ji wani daɗi ya kama ta. Cikin murya ta ce, "Granny." Dariya ta yi sosai. Gaisawa suka fara yi da tambayar bayan rabuwa. Sun ɗan jima suna wayar kafin su gama. Lokacin ya fice daga site ɗinta ya tafi nasa. Da sauri ta tafi kai masa wayarsa. Zaune ta same shi a falo, daga shi sai jallabiya. Ya ɗaura ƙafarsa kan stool yana kallon TV. Tana zuwa ta zauna akan ƙafarsa ta miƙa masa wayar ba tare da ta yi magana ba. "Ke da wa kike waya ɗazu na kira ki na ji line busy?" Cikin yin da inda ta ce, "Waya kuma Abi, ina jin dai network ne." Kallon da ya sanya ta yin shiru ya yi mata ba tare da ya ce komai ba. Kalida ce ta shigo ɗakin a fusace ta ɗora wata uwar ashariya, sanan ta ce, "Yau nake ganin bariki a cikin gidan aure na. Wannan wani irin bala'i ne, ka ɗauki baligar ya ka ɗaura a kan cinyarka, tsabar iskanci da lalata? Wannan ai ya wuce iskanci, sai dai a ce kwartanci. Yanzu kai dan Allah baka ji kunya ba? A zuwa tarar da kai ɗauke da wannan baligar akan ƙafarka kamar wannan, ko mijinta ai ta yi girma ya ɗauke ta, balle kai da kake matsayin mahaifi. Ko da yake ai mun gano komai. Mahaifin bogi ne domin ‘yar tsintuwa ce, waye sani ma ko zaman dadiro kuke yi, tsintacciyar mage dama an ce ba ta taɓa zama mage." Kafin ta ƙarasa magana ya ɗauke ta da wani zazzafan tagwayen marika wanda suka sa ta ganin roɗi-roɗi, gaba ɗaya jinta da ganinta ya tsaya na wani ɗan lokaci. Da lalube ta zauna a ƙasa don ji take yi idanuwanta kamar za su faɗo, fuskarta kamar an jajjaga attarugu an zuba mata tsabar jan da ta yi, ga wani raɗaɗi da take mata. Buɗe idanuwanta ta yi tana wawware sa gefe da gefe take kallo, da alama ma ba ta gani gaba ɗaya. Sai rarraba idanu take yi, baƙin idanunta gaba ɗaya yayi sama, farin ya mamaye yanda kasan za ta suma. Abinka da farar fata ga kuma ƙari da bilicin, fuskarta sai ta koma kamar ɗanyen nama, yana fesar da zazzafan numfashi mai tattare da fushi da ɓacin rai, hannunsa ya nuna mata. Sai dai ya kasa yi mata magana, sai da ta yi lafiyayyen minti 5 kafin ta dawo cikin kyakkyawan hankalinta, don a da haukan wucin gadi ta yi, cikin kuka da takaicin abin da ya yi mata. Ga na bin kansa da take akan ya bata haƙƙinta, amma abin ya faskara. Allah ya isa tsakanina da kai, Allah ya isa na cin amana ta da kake yi, ka rasa da wa za ka yi kwartanci sai da jikar jikarka, saboda kai baka da kunya. Har gobe har jibi ba zan fasa faɗar cewa ita ɗin tsintacciya bace, wacce ba ta da asali, wulaƙantacciya kuma ƙasƙantacciya mara gata da galihu. Kuma sai dai ka zaɓi ɗaya tsakanin ni da ita, ta faɗa cikin kuka sosai tana goge bakinta inda ya fashe jini na zuba. "Ki je na sake ki saki ɗaya," ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. "Ba za ka sake ni saki ɗaya ba wallahi, sai dai ka sake ni saki uku, mata maza kawai. Banda kaddara da son zuciya ma me zai sa ni zama da kai, ba gwara ma na zauna da mace ‘yar uwata ba, wacce na san ba za ta amfane ni da komai ba, dan duk ɗaya kuke a ido na kai da ita wallahi." Zafi da bakin cikin kalamanta gare shi ya sa ya girgiza kai cikin kasa control ɗin kansa ya ce, "Ki je na ƙara sakin ki saki ɗaya," ya faɗa yana yin hanyar bedroom ɗinsa. Bai ma tsaya jin wasu surutan iskar da take yi ba. Ca kuma wuyan Sawwama ta yi ta riƙe kamkam tana zaginta da tsine mata tare da faɗa mata baƙaƙen maganganu, tana kiranta da tsintacciyar mage. Ita dai sam ba ta ma fahimtar me take cewa, kalanta take yi kallo irin nawa da ta zare ko wadda ba ta da hankali ma gaba ɗaya. Shaƙe wuyanta ta yi sosai har ta fara ganin dishi-dishi. Daga baya ta ji an shaƙe ta an ƙara sharara mata mari. Cillar da ita yayi can gefe cikin zuciya ya nuna ta da hannu tare da cewa, "Idan kika bari hannunki ya ƙara taɓa ta wallahi sai kin gane baki da wayo, dabba kawai. Kin ɗauka ban san duk abubuwan da kike aikatawa ba ne? Sarai na san da abubuwan da kike yi. Sanin hakan ne ya sa ma na kasa haɗa shimfiɗa da ke, domin ba zan iya sa jikina a juji ba. Domin ke kin zama shaddar kasuwa, banza jahila. Wannan ɗin da kike kira tsintacciya marar asali ta fi gaba ɗaya ahalinki matsayi da kima da daraja. Kuma na fi santa a kanki, sha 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 kawai." Ya faɗa yana jan hannun Sawwama ya nufi bedroom ɗinsa da ita. Ita kuwa da rarrafe ta fita daga cikin falonsa don gaba ɗaya ba ta ganin, idanuwanta sun rufe. Fuske ta yayi daga hannunta ya hankaɗa ta har ta bugu da jikin gini. Kanta ne ya fashe ya fara zubar da jini. A tsorace Sawwama ta kalle shi, amma babu abin da yake sai jan hannunta. Fita yayi da ita daga ɓangaren sa ya kai ta ya kulle kafin ya fice daga gidan baki ɗaya. Haka Kalida ta gama haukanta da fashe-fashenta ta tattara ta tafi gidansu. Su kuwa 'yan gidan ko da suka dawo babu wanda ya bi ta kan wata Kalida, don dama ta jima sosai ba ta shiga sabgar su.
Hakan yasa suka tattara suka watsar da ita. Bayan ya je asibiti gurin Abu, sun yi magana sosai, da idanu suke magana tunda shi ba shi da bakin yin magana. Yana nan kuma Jaddi ya kira shi daga Australia. Bayan sun gaisa ya tambayi kowa kafin ya ɗaura masa da bayanin wani sabon mai magani da ya ji. Sai da ya gama taskana ya ce, "Kana sane da bana son tsubbu da bokanci dai ko?" Ya faɗa cikin sigar da suka saba magana a tsakaninsu. "Wannan ba tsubbu ba ne ko bokanci, malamin addini ne, don traditional medicine ne. Ku da yake kun saba canfa komai," ya ƙara she maganar da tsokana. Murmushi yayi tare da cewa, "Dama dai mun gama haɗa visa ɗinmu ta komawa gida Najeriya. Kuma ina son in naje can zan zo nan gare ka, don ina son muhimmiyar magana da kai," ya faɗa a hankali yana limshe idanuwansa. Fatan alkhairi da sauka lafiya ya yi masa kafin ya kashe wayar. Kwana biyu tsakani kuma suka tattara zuwa Najeriya, babu wanda aka bari, gaba ɗayansu suka tafi. Ko da suka sauka a masarautarsu sun ga canje-canje, sai dai ba wani abin damuwa ba ne yin hakan. An sabunta fentin gidan gaba ɗaya, sannan sun samu tarba mai kyau. Wulakancin Jadda kuwa bata daina ba, sai ma abin da yayi gaba. Duk ta bi ta ɗora wa Sauwa makaran tsana. Sai ya zama na yarinyar ko ruwa ba ta iya sha a gabanta. Ta fara yi mata masifa da gori kenan, abu kaɗan sai ta ce tsintacciyar mage kawai, ko kuma ta ce tsintacciya. Tun bata riƙe kalmar ba saboda wahalar da Hausa take yi mata wanda bata saba da ita sosai ba, har ta riƙe sunan sosai a bakinta. Tun abin baya damunta idan ta faɗa har ya dawo damunta. Suna zaune ita da su Amna suna hira, Ayyana na gefe wadda har yau ba wai ta sake mata ba ne, don ko gaisuwar ta ma kamar a dole haka take amsa mata. Suna cikin fira ne sai ta ce wa Amatu Rahman, "Amma tsintacciyar mage ce." Ta faɗa irin bata san me hakan ke nufi ba, don ita ba wai tana fahimtar Hausan ba ce. Kawai dai ta fi riƙe hakan ne akan komai. Cikin jin zafi da faɗa Ayyana ta fara mata masifa don me za ta kira Amatul Rahman da tsintacciyar, alhalin ita ce ma nan tsintacciya wadda ba ta da asali. Ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Zafin kalaman Ayyama ne suka sa wasu hawaye masu masifar ɗumi suka zubo akan fuskarta. Ita dai ta rasa abin da ta yi wa Ayyana kwana biyu da take nuna mata ƙiyayya irin haka. Cikin tsananin tashin hankali, kaɗuwa da firgici ta juya bayanta tare da rufe idanuwanta ruf don wani irin jiri take ji kamar za ta faɗi. Cikin takun ƙasaita da isa ya tako ƙafafuwansa har ya zo inda take, cikin nutsuwa ya sanya gaba ɗaya hannayensa ya juyo ta. A hankali ta furta, "Abi, me kake yi a nan?" Ta faɗa cikin wani irin yanayi. A hankali ya ɗan gyara tsayuwarsa kafin ya ce, "Babu. Kefa?" Da sauri ta jujjuya kanta tare da cewa, "Babu komai, kawai na hango mutum ne a nan. Bayan na ga kowa ya gama tafiya, ashe kai ne," ta faɗa tana sosa gefen hannunta. Jinjina kansa yayi kafin ya ce, "To wuce ki shiga gida." Ya faɗa yana juyawa, da sauri ko ta juya tana tafiya tana waiwayen bayanta. Bai ƙara kiran wayarta ba sai da ta gama shirin barci gaba ɗaya. Zuciyarta na ɓace ta ji ringing ɗinsa kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma ta ɗauka. Shiru ta yi bata ce komai ba, shi ma kuma bai ce komai ba, dan ya san ranta ya riga da ya ɓaci. A hankali ya furta, "I'm sorry, Dolly," ya furta cikin sanyi. "Sorry for what?" Shiru ya ɗanyi kafin ya ce, "Disappointment." Taɓe baki ta yi kafin ta ce, "Hmm. Na so na zo sai na ga kamar bai dace ba. Tun da gaba ɗaya ahalinki na gurin. In suka tambaye ki waye ni fa, kai tsaye me zaki furta? Mijin da nake son aura." Murmushi yayi mai sauti, tace, "Ko ban isa aure ba ne?" Ta faɗa ba tare ta kula da mai take faɗa ba. Sai da ta gama faɗin ya ce, "Lallai yarinyar nan ta girma har da za ta iya faɗin haka. I'm 20 years, kaga kuwa na gama girma." Dariya ya ɗanyi kafin ya ce, "Lallai na ga alama." Haka suka ci gaba da hira har zuwa wani lokaci. Suna cikin hirar ne ta ji knocking ƙofar. A hankali ta ce masa, "Ina ɗan zuwa." Ta faɗa tana ajiye wayar ta nufi gurin ƙofar da ake bubbugawa. Da sauri ta bashi guri kanta a ƙasa tare da cewa, "Barka da dare, Abi." Jinjina kansa yayi kafin ya ce, "Zo nan." Ya faɗa yana wucewa. A hankali ta bi bayansa har zuwa ɓangarensa. Tun daga ƙofar shiga part ɗinsa komai na wuta yake kashe har suka shiga cikin falon babu haske. Sai da suka je tsakiyar falon kafin haske ya mamaye gaba ɗaya falon. A hankali ta shiga ƙarewa falon kallo, wanda ya sha kwalliya mai ɗaukar hankali. Duk kuma inda ta waiga hotunan ta ne ta ko'ina. Murmushi ne ya subuce mata, ta shiga ɗaukar balloon masu zanen heart a jiki wanda suka kasance favorite colors ɗinta. Kamar daga sama ta ji an ce, "Will you marry me?" Haka ta ji maganar ta da kido don kunnanta, da sauri ta juya bayanta.
A zaune ta hange shi, idanunsa a limshe kamar ba shi ne ya yi maganar ba. Juyar da kanta ta yi ta ci gaba da kallon balloons ɗin. Cikin wata sassanyar murya ya ƙara cewa, "Sawwama Malik Abdulaziz Arman Malik, zaki aure ni?" Ya faɗa wannan karan idanunsa a kanta. Da sauri ta ɗago idanuwanta cikin madarar zallar kiɗima ta maimaita abin da ya faɗa. Ja da baya ta yi ganin ya miƙe yana takowa zuwa inda take. Cikin idanun juna suke kallo. Tana baya yana biyo ta har ya samu nasarar cin mata. Rike mata hannaye yayi yana kallon cikin tafukan hannayenta ya ce, "Zaki tallafi rayuwar abinki ki aure shi ki zauna da shi har zuwa ƙarshen rayuwarsa?" Da sauri ta fusge hannunsa tana kallonsa, yanda zuciyarta take bugawa, haka shi ma tasa take bugawa. Da sauri ta ce, "Ban fahimta ba, ban gane ba, me kake son faɗa ne Abi? Kai fa mahaifina ne, me zai sa ka rinƙa yi min irin wannan maganar?" Ta faɗa muryar tana rawa. Hannayensa ya zuba akan ƙugunta ya riƙe yanda ya kusa da ita sosai. Hakan ya sa har yake iya jiyo yanda jikinta yake wani karkarwa, irin ta mutumin da ya gama kaɗuwa da firgici. Cikin kasalalliyar muryarsa yake magana, har cikin ranta ta ji yanda ya yi maganar, hakan ya sa ta ƙara rintse idanuwanta, zuciyarta na wani tsinkewa, gani take kamar mafarki take yi, ji take kamar a tunanin iskarta hakan ke faruwa. Ina ma a ce a mafarki hakan ke faruwa, mahaifinta yake cewa za ta aure shi. Wannan wani irin bahagon yanayi take ciki, don gaba ɗaya maganar tasa ta sanya ta a cikin matsananciyar damuwa, ta sa zuciyarta na barazanar tarwatsewa, tunaninta yana ƙoƙarin gurɓata. Wani bara gurbin yanayi yana mamaye gaba ɗaya yanayin da take ciki. Gwiwarta a sace ta fara sulalewa a ƙasa cikin matuƙar tashin hankalin da ba a sa masa rana. Kafin ta kai ƙasa yayi saurin sanya gwiwoyinsa a inda nata za su sauka. Tana yin ƙasa ta ɗaura gwiwoyinta a kan nasa ƙafafun, fuskokinsu na fesin juna, hancinsu ya kusan haɗewa, haka ma goshinsu, har suna iya jiyo yadda suke fesar da numfashi. Ita tana fesar da numfashin zallar kaɗuwa da tashin hankali wanda yake barazanar ɗauke mata numfashi, shi kuma yana kallonta ne tare da fitar da numfashi mai ɗauke da zallar so da shauƙi. Hakan ne ya ƙara haifar da nutsuwar zuciyarsa. Wanda ita kuwa in har ta ce tana jiyo alamar nutsuwa ma ta yi ƙarya, gaba ɗaya ta dilmiya ne a cikin tsananin tashin hankali da firgicin da ya dagula mata lissafi. Hawaye masu zafin gaske ne suka zubo mata, muryar ta na rawa ta buɗe bakinta ta ce, "Why, why Abi, me yasa?" Ta faɗa har lokacin idanunta na zubar da hawaye kuma bata buɗe su ba. "Me yasa ka zaɓi ka saka ni cikin kunci da damuwa? Me yasa kake son tarwatsa min farin ciki na? Sannan ka tarwatsa min rayuwa gaba ɗaya. Dan me zaka ce kana so na alhalin kai mahaifina ne? Kana so ka ringa wasa da hankali da tunanina ko? Saboda me? Me yasa ka yi min haka?" Ta faɗa da kuka sosai. Gaba ɗaya nadama da dana sani ne suka rufe shi. Ta ce, "Kana matsayin mahaifina kake min wasa da hankali har haka? Ka fito min da wata siffa ta daban. Me yasa haka Abi? Yanzu ya kake so na yi da rayuwata bayan na gama zurfi a son wani daban? Ta yaya zan iya fara rayuwa babu Jan? Shi nake so kuma shi nake burin aure. Bana son ka Abi, kai mahaifina ne domin babu aure a tsakaninmu. Kai ne ka haife ni, ko ba kai ka haife ni ba, ba zan iya auren wanda yake da matsayin uba a gare ni ba. Sannan yanzu nan nake son ka faɗa min wacece ni, me yasa ake kirana da tsintacciyar mage ko tsintacciya, me yasa kowa yake hantara ta? So nake ka faɗa min real family ɗina, su wane ne iyayena na gaskiya, wacece ni, menene ma'anar sunan tsintacciya, me tsintacciyar ma yake nufi? Sam na kasa fahimta, ji nake kwakwalwata kamar za ta tarwatse." Ta faɗa tana riƙe kanta da hannayenta bibbiyu, gaba ɗaya shi ma ya ruɗe. Abin da yake rufewa tun tsawon shekaru 17 a yau rana tsaka yana neman tarwatsewa. Nadamar me yasa yayi mata wannan maganar ma gaba ɗaya yake yi. Me yasa komai bai tashi warwarewa ba sai a yanzu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya farta kenan yana rintse idanuwansa gaba ɗaya cikin zallar firgici da fargaba. Ga wani bugun zuciya da yake yi. "Ka faɗa min wacece ni." Ta faɗa numfashinta na fusga sosai kamar wadda za ta shaƙi numfashin ƙarshe. Cikin tsoro ya fara girgiza ta. "Ke, ke, ki dakata kar ki suma, tsaya Sawwama." Ya faɗa yana girgiza ta sosai, amma ina, tashin hankali ya ƙi ya barta sai da ta kai ga suman. Da gudu ya nufi firij ya ɗauko ruwa mai sanyi. Duk da ya san illarsa a jikinta, amma hakan bai hana shi sanya mata ba saboda ta dawo cikin hankalinta. Shafa mata hannunsa yayi mai ɗauke da danshin ruwa akan fuskarta. Shiru babu motsi, ya ƙara shafa mata ruwan, sai da ya mata hakan kusan sau uku kafin ta ja numfashi da ƙarfi. Idanunta a limshe ta farta, "Ahalina, ahalina," sai ta faɗa hakan sau uku kafin ta tsuke bakinta. Gaba ɗaya hankalinsa ne ya tashi, don shi bai ma san me zai ce mata ba, ba wai game da ahalinta ba, a'a, ƙarfaffiyar alaƙar da ke tsakaninsu.
Wanda duk saboda ita a wannan halin ya faru da ita. Tashi ki zauna na yi miki bayanin ahalinki. Ya faɗa da ƙyar yana danne abin da yake ƙoƙarin tokare masa numfashi. A hankali ta buɗe idanuwanta, taimaka mata yayi ta jingina da jikin gado. Da nauyin numfashi ya ja kafin ya ce, yanzu kina son ki nuna min ni ban isa komai naki ba? Har da kike neman asalin iyayenki, abin da yau tsawon shekara 17 kike son ki tona yau da rana tsaka, ki yi min alƙawarin zama da ni ko da na faɗa miki komai da ya danganci ahalinki. In ba haka ba, zuciyar abinki za ta iya tarwatsewa, ya faɗa yana zuba mata idanu. Girgiza kanta ta yi cikin hawayen da ya wanke mata fuska gaba ɗaya ta ce, a'a Abi, tunda ka farta maganar nan na ji kawai ina son sanin wacece ni, wanda baka taɓa zaunar da ni ka faɗa min ba. A da ban damu da sanin wacece ni ba, amma a yau da ka faɗa min maganar nan sai na ji ina son sani. Ta faɗa tana haɗa hannayenta biyu. So kike ki san wacece ke? Kina son sanin more information dangane da ke? Kina son sanin real family ɗinki? To ki saurara. Numfashi ya ja kafin ya kalle ta ya ce, kwantar da hankalinki, yanzun nan zan faɗa miki wacece ke. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Billa na samu da ganin ta ta iya taɗi.
Olale.
Biki mai aure a gida na ya zamkin tari.
Zama na amana aka so ga masoyan